Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau za mu ci gaba da karanto muku littafin nan ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Miss Demon ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 20. Wallahi Umma, lamuran Abba na bani takaici. Ki duba yadda ya watsa maganar auren Bros. Addu'a za mu bi sa da shi, tunda shi haka Allah ya yi sa. Sam bai gudun abin magana da zagin jama'ar gari, shi ko ishara da Allah ya nuna ma Baba bai gani ba. Allah dai ya kyauta, amin. Shi yasa Bros ya koma Gombe da zama, ya yi min daidai, Allah ya sa ya sami mata a can. Baffa Bello ya ɗaura masa aure ba tare da tuntuɓar Abba ba. Ai kam kar ka sake ya jiyo ka, babu ruwana. Dariya ya ƙalƙale da shi cikin dukan sitiyari. Abban ku halinsa sai shi, sam bai son ka raɓe shi. Sam bai son ka raba shi dai da nasa, nashi ne, ba mai mai iko da shi. Wannan hali nasa na jefa ni cikin matsala, musamman ga danginsa wanda har yau sun kasa gane mugun aƙidarsa wanda ya yo gado. Umma, wannan matsalar su ce, kuma ke dai Allah ya ga zuciyarki, kin yi iya bakin iyawarki tun kafin mu girma, don haka gare su su gane ko kada su gane. Ayub kenan, har yanzu yaro kake. Ka san me ake kira da dangin miji ba. Umma, don Allah ki raba kanki da shirmensu. Kada ki yarda su yi miki asara, domin in kika damu ko kika kamu da wani ciwo, mu ke da jimami ba su ba. Allah dai ya ƙara mana lafiya mai amfani. Amin ya Allah. Yau kwanan Rumasa'u 6 ta sami lafiya sosai ta kuma ƙara haske, amma cikar da ta yi zuwa yanzu ya saki domin dama na ciki ne. Yarintanta ya koma bayyana, musamman tana yi wa Momi shagwaɓa. Hamid bai gajiya da kallon ta yayin da Mahmud kan rufe ta da faɗa, wai ta zama sakarya, shi yasa ba ta son ya zo duba ta, don baya fita ba tare da ya ɓata mata rai ba. Lokuta da dama tana jin sallamarsa za ta ƙirƙiri baccin ƙarya kafin ya tafi na gaske ya ɗauke ta. Hamid ne ya shigo ɗauke da babban leda, Mahmud biye da shi, shi ma riƙe da big leda. Kai samarin Aminatu, kuna ji da 'yar nan. Wannan irin hidima tamkar masu gasa. To godiya mai yawa, Allah nuna min aurenku, na ganni goye da ɗiyoyinku. Amin Umma, Mahmud ya amsa cikin dariya. Marar kunya, dama na san kai sai ka amsa. Addu'ar alkhairi ce fa kika yi mana Umma. Ni raba ni da shegen surutun nan naka. Ta katse sa. Mai kama ta katse sa. Allah Umma, ke da Momi na yanka ta yadda kuke so. An yanka. Sai me za ka yi? Mara kunya kawai. Babu kam illa haƙuri. Halin ma'aikin Allah. Har ma'aikin Allah halin ma'aikin Allah ya ambata cikin dariya. I, lallai na shaida Mahmudu ya canja ainun. Umma, ki yi shiru kada wata baby ta shigo na sami matsala. Allah shirya ka, ta furta cikin dariya. Umma, ni fa ban taɓa siya wa yarinyar can komai da kuɗina ba. Kuma kika ga na zo da shi Daddy ke ba da kuɗi in siyo. Amma kai kam an yi marar tunani dan ban kawo abin amfanin mental. Amma kai kam an yi marar amfani marar tunani dan ban kawo abin amfanin mental ta mora ba shine na zamo mara amfani. Dan Allah rufe min baki ka ba wa mutane wuri, wanda ba a taɓa rabuwa da shi lafiya sai ya janyo an yi masa tijara. Umma, to anjima zan zo da shi in har yin hakan zai faranta miki. Ka faranta ma kanka dai. Umma, ki ƙyale shi, neman magana yake yi.
Da ni shi yasa ya ɗauko maganar. Kafin Mahmud ya ba sa amsa, Umma ta watso masa daƙuwa. Oya, wuce mu je ka kai ni gida, kai kuma Hamidu kai ka zauna da ita kafin momin ku ta zo. To Umma, a sauka lafiya. Allah ya sa, amin. Bayan fitarsa Hamid ya ƙaraso ya zauna saman kujerar roba, ya tsira fuskar ta ido. Ya kai hannu ya shafa forehead nata inda suma ya kwanta luf-luf. Buɗe ido ta yi tare da riƙe hannunsa, ta kafe ta da manyan idanunta masu yalwan haske. Ƙirjinsa ne ya harba, ya nemi zame hannunsa, ta kuma riƙewa. Still bata daina kallon su ba. Me kike so, babyn Daddy? Ya jefo mata tambaya cikin sarƙewar murya. Kai nake so, Uncle Hamid. Idanuwa ya waro, ta gyaɗa kai cikin sakin murmushi. Kana so na? Ta jefo masa tambayar tamkar za ta yi kuka. Don't cry, baby Ruma, ya furta a hankali. To ka ce kana so na, sai na baka labarin mafarkina da abin da nake ji cikin raina. Ina son ki, ya ambata cikin runtse ido. To za mu yi aure? Anya Ruma Sa'u bata dawo tunaninta ba kuwa? Uncle, amsa min dan Allah. Maganar da ta yi ya dawo da shi zancen zucin da ya faɗa. Wai me ke damun ki da kike irin wa'annan zantukan, ɗiyar momi? Turo baki ta cike da shagwaɓa ta amsa, ni fa ji ne Daddy na ba wa Umma labari wai yana tsoron in na zo yin aure a samu matsala, a tona asirin da ke rufe. Shi ne ni kuma na ce a raina ba wanda zan aura sai kai, kaga an huta jin tsoron komi. Ba ni labari ainihin abin da kika ji Daddy na faɗa kafin wannan magana. Ni ban fahimci labarin sosai ba, amma na ji yana ta zagin wani Alhaji Bala, har yana cin alwashin sai ya wulaƙanta shi, komi tsawon lokacin da za a ɗauka. Shiru Hamid ya yi, yana bin bakinta da kallo, ta kuma tsuke shi, ta ci gaba. To tun da Daddy ya fita, nake jiran zuwanka in sanar maka da ina son ka, kuma kai zan aura. Waye sunanki? Meye sunanki? Ya tambaya don tabbatar da ko ta dawo hankalinta ne. Ruma Sa'u. Meye sunan momi? Momi na mana, ta amsa cikin ɓata rai. Daddy fa? Kai uncle, ni kam Allah ka daina min tambaya masu sauƙi. Ka daina min tambaya masu sauƙi, ina ma laifin ka tambaye ni labarin mafarki na? To ba ni labarin mafarkin naki. Yawwa Uncle Hamid, kaga wata rana in na kwanta sai in ta ganin wata mata mahaukaciya tana ihu da sanya ni tafiya mai nisa. Gashi ba ta son cin abinci, sai dai ni in yi ta ci. Kuma tana so na sosai, ni ma ina son ta. Ina jin ciwo a ƙirjina duk bayan na farka in na yi ƙoƙarin tuno ta, amma hakan nan zan yi ta tunowa. Ƙirjina da kaina suna min zafi. Kuma jiya da daddare da na yi mafarkinta, tana zaune a bakin ruwa fari ƙal, wurin ya yi sanyi mai daɗi sosai. Ina ta son in zo wurinta, tana ɗaga min hannu cikin murmushi, kayanta sai walwali suke yi. Shine ganin za ta tafi sai na faɗa ruwan na iso gabanta, amma ina isowa ta ɓace, sai kawai na soma kuka. Har na farka cikin kuka, sai na ga momi na tofa min addu'a. To da na ba ta labarin abin da ya saka ni, sai ta ce wai matar ta rasu tana buƙatar addu'a ta ce. Ni ko na yi alƙawarin sanya ta addu'a cikin sallata kullum har zuwa sadda zan mutu. Ni ma mu haɗu da juna, domin ina jin son ta fiye da wanda nake yi wa momi. Wallahi sabida jin ƙaunarta har ji nake zuciya na na nauyi, numfashi na na ƙasa, na kasa fita da kyau. Ya kai ƙarshen maganar hawaye na bin kumatunta. Jikin Hamid ya yi sanyi sannan sanyi sayau, sannan yana ƙara gaskata ƙaunar da ke tsakanin uwa da ɗa, don ya bayyana a fili sannan haƙiƙaninsa sai Allah kaɗai, wanda shi ne ya raba a tsakanin ruhuna. Uncle, ka ba wa Nas kyautar yaron ko? Uncle, ka ba wa Nas kyautar yaron ko? Maganar ta ta dawo da shi hayyacinsa. A'a, to ina yake? Na kai shi gidan reno. Shiru ta kanta sunkuye, ya taɓa cheek ɗinta, ta ɗago idanunta jajir. Ko in amso miki shi ne za ki iya renonsa? Girgiza kai sai ta koma ta kwanta. Ya raka ta da idanu, zuwa can ya tsinkayen muryarta. Uncle, ina jin tausayin yaron. Tunda na ji Uncle Mahmud ya ce wai shege ne ba ya da uba, rayuwarsa ba amfani. Allah ya sa ma ya mutu a huta. Yaushe kika ji ya faɗi haka? Jiya da daddare sadda Mommy ke masa faɗa ya daina nuna min tsana, don ta fi ƙaunata a kansa. Shi ne ya tashi cikin fushi ya kama Mommy rashin kunya, za ta mare shi, na riƙe ta saboda ya kamata a ce yanzu an daina dukansa.
Ikon Rabbi, wannan yarinya akwai kaifin basira da iya zantuka masu taɓa ruhi, ya ambata a ransa. Uncle, wallahi ko muryar Uncle Mahmud ba na son ji, saboda ya kira baby da shege. A'a, kawai tun farko haushi yake bani. Uncle, wallahi ko muryar Uncle Mahmud ba na son ji, saboda ya kira baby da shege. A'a, kawai tun farko haushi yake bani tunda yana ɓata Mommy rai. Kin ga baby Ruma, ki fidda lamarin Mahmud a ranki, tunda kin ga kowa ɓata rai yake yi a gidan, hatta Umma bai bari ba, don haka mu haɗu mu bar shi da halinsa, sai dai mu riƙa yi masa addu'ar shiriya. To dama Mommy ta ce na riƙa yi masa, kuma kullum na yi sallah ina yi. Da kyau, yanzu kuma ki dage da yawa waccan matar da kika gani a barci addu'a. Maganar Mommy ce addu'arki mai yawa take so, to zan soma. Good, kuma game da baby shi ba shege ba ne. Ni ne babansa, shi yasa na kai shi inda za a kula min da shi. Ke kuma idan kika sami sauƙi zan tafi da ke inda nake aiki ki yi karatun likita. Ai kina son zama likita ko? Eh, ina so, saboda in riƙa taimakon mara hankali, in dinga kamo su daga titi ina ba su magani suna warkewa. Tabbas kowane bawa da kalan tashi basirar, ya kuma ambata cikin ransa. A fili kuwa ya ce, ni ma abin da nake son ki zama kenan. Sannan ina so ki sami ilimin addini mai yawa ta hanyar za ki riƙa faɗakarwa da jama'a illar fyaɗe da shaye-shaye. To uncle, zan yi kuma zan dage ina karatu. Yadda Mom da Daddy za su yi ta sa min albarka ina jin daɗi. Ni fa ba ki son in sanya miki albarka? Kai, ai naka na fi so ma. Sai maganar cikin zaro ido, murmushi ya tare da gyara zama, ya ƙasa da murya. To abin da za ki shine in Mommy ta ce ba za ki bi ni ba, ki soma kuka ki kafe sai kin bi ni. Kai uncle, za ta yi fushi fa. Ba za ta ba, tunda ba ta son ganin kukanki. Ni kam uncle ban son rabuwa da Mommy. To ba ki son samun ilimi mai yawa kenan? Ina so mana. To ki aikata abin da na umarce ki kawai. Ya yi maganar cikin haɗa rai. To ka yi haƙuri, zan yi. Da kyau my Ruma. Ina son sunan nan mai. Kaga Mommy ta ce min my daughter, Daddy kuwa ya ce min my baby. Kai kuma kana ce min my baby Ruma ko my Ruma. To ni ma daga yau sunanka my uncle Hamid. No, ki ce kawai my uncle ko uncle Hes. A'a, my uncle zai fi daɗi. My Ruma ashe ta san daɗi. Ya magana cikin zolaya. Kulle idanuwanta ta yi wai ta ji kunya. To za mu yi auren ko? Ta dawo da zancensu na baya. A'a, ke kamar ɗiyata ce, don haka babu aure a tsakaninmu. To wa za ka aura? My love Habibi. To wa za ka aura? My love Habiba. Yamutsa fuska ta yi ya zare idanu. Ta tura baki, ni ban son ta da jin sunanta muguwa ce. A'a babyn Daddy, Labiba mai kirki ce. Bari ki ga hotonta. Ya hau gadon yana nuna mata pictures ɗin Labiba. Wani suna tare, wani kuma ita ɗaya. Har ya zo kan na Ruma. Ta kafe hoton da ido sai ta kulle shi. My uncle, wace ce haka mai kama da ni? Sunan ku ɗaya, Umma Sa'u. Ni amma ita Little Ruma ake kiranta. Ikon Allah, to a wane gari suke? Babanta ƙanin maman Labiba ce, a Najeriya suke, garin Gombe, amma suna zaune a Abuja. Mamanta kuma 'yar Morocco ce. To ni ban san garin ba kam. Za ki sani don wata rana za mu je ziyarar sada zumunta. Ina? Gombe, Abuja da Morocco. To ni zan yi barci, kaina ya soma min ciwo kuma ina hango wasu abubuwa na girmawa. Ok, kwanta ki bacci, amma kafin nan ki karanta addu'a. Zamewa ta ta kulle ido, hannunta na dama dafe da goshinta, bakinta na motsi alamar addu'ar take yi. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Ta sami 'yan mintoci zuwa can ya lura yadda take ta yamutsa fuska, sai kuma ta zabura tare da ƙwalla ihu. Rungume ta ya soma tofa mata addu'a, har rawar da jikinta ke yi ya bari. Bacci mai nauyi ya sake ɗaukan ta. Ta sami awa ɗaya rungume a jikinsa, sannan ta motsa, ganinsa ta saki murmushi. Wa har kin tashi? Eh, na daina jin ciwon kan, amma na yi mafarki wai mai ban tsoro kuma na kasa tunowa. Daga shaiɗan ne, ki dinga bacci bakin ki ɗauke da addu'a. To ai ina yi, har da alwala kafin in kwanta. Momi na sa ni in yi. Yanzu Yanzu me za ki ci? Momi nake son gani. Yanzu za ta zo. To in ta zo zan ci abinci. Shiru yana kallon idanunta da ke saman cinyar shi. Sauka daga gadon yana saman gadon ya koma kujera, ita kuma ta zura leg nata bakin gadon ta ce, "My uncle, wai shi Alhaji Balan nan da Daddy ke zagi, laifin mai yayi masa? Kina son jin abin da ya masa? Eh, zan faɗa miki amma ba yanzu ba. Sai yaushe? Sai yaushe hala? Idan kin kammala karatu lokacin za ki fi fahimtar labarin. Shiru ta yi zuwa can ta motsa kai. To Allah ya kai mu lokacin lafiya. Amin ɗiyar momi mai hikimar tsara zance. Dariya ta yi da bata fahimci inda maganarsa ya dosa ba. Gyara zama ya yi ya shiga Wattpad ya soma karanta mata littafin Turanci. Duk da ba ta fahimta amma yadda yake fidda haruffan na shiga kanta. Tallamo cikin tsira masa ido. A haka momi ta shigo tana ta same su. Yawwa momi na, tunda kin zo zan ci abinci, yunwa nake ji. Kallon da momi ta saukewa Hamid ya sa shi saurin kare kansa. Wallahi momi ga ta nan, ita ce ta ce ba ta ci sai ta ganki. Yi momi, yau kin jima baki dawo ba. Na ta jin kewarki kamar zan yi kuka. To ai ga ni my daughter, sauko na yi miki wanka sai ki ci abinci. Saukowa ta suka nufi bayi, kafin su fito Hamid ya gyara gadon tsaf ya fesa room freshener. Sannu my uncle, ɗakin na ta ƙamshi. Ɗakin na ta ƙamshi, ta ambata cikin lumshe ido. Yawwa my Ruma, sarkin salo. La, uncle wai meye salo? Na ji ranar Umma ta ce min ina da salo, kamar babbar budurwa. Ki tambayi momi don ban sani ba ni kam. Momi kin san salo? Murmushi momi ta saki ba tare da ta yi magana ba. Momi zan ɗan leƙa gari. Hamid ya ce da ita a hankali. Ka fito fili ka ce momi zan tafi wurin maganar bizar mu. Momi kin amince in tafi da ita ne? Ya tambaya cikin ɗoki. Idan an ɗaura muku aure ba. Aure, ya ambata da ƙarfi. My uncle, wa zai yi aure? Rumaisa ta yi tambaya don hankalinta na kansu. Shi ne zai yi aure ba da jimawa ba. Momi ta ba ta amsa. Amma ba wannan Labiban ba zai aura ba ko? Wace ce haka? Kafin Rumaisa ta yi magana ya fice da sauri. Wani abin da ya yi sai ta tsuke bakinta don ta tuno ya ce bai son tana yawan surutu, musamman ba da labarin hirarsa. Ja'ira, ai zan ga yadda za a yi ka amshe min ɗiya, Momi ta ambata. Ja'iri, ai zan ga yadda za ka amshe min ɗiya, Momi ta ambata a hankali. Me kika ce Momi? My daughter, wace ce Labiba? Ta jefo mata tambayan ba tare da ta ba ta amsa ba. Matar da zai aura ce. Ta zo nan ne? A'a, ita a can inda yake aiki take. Shiru Momi ta zuwa can ta soma ba wa Rumaisa'u abinci, cike da tunanin abin da Hamid ke shirin aikatawa ba tare da shawarar ta ba. A'a, lafiya kuwa Hamidu ka shigo ba sallama? Umma, ni da Momi ce kawai, dai ina son tafiya da Rumaisa'u shine za ta tsiro da zancen sai dai in aure ta. Aminatu ta fi ka gaskiya, saboda yarinyar nan ba muharramarka ba ce, zaman ku a gida ɗaya bai kamata ba. Addinin Musulunci ya yi hani da hakan. Umma, kun manta halina ne tare da tarbiyyar da na samu? Duk da hakan Hamidu, ka yi nazari don ka karanta zaman mace da namiji a wuri ɗaya ba tare da aure ba babban haɗari ne. In dai ka amince auren nata sai a ɗaura muku ka tafi da matarka, kaga hankali zai fi kwanciya. Umma, na san da haka, amma ku duba lamarin ba ta cikin tunaninta. Kada a mata aure ta dawo hankalinta ta ji ba ta so na. Kin ga kenan an shiga haƙƙinta. Shiru Umma ta yi ganin haka Mahmud ya ci gaba da kawo mata illar ɗaura masa aure tana wannan lamarin. Shi kenan zan ga Aminatu Hamidu, insha Allah za ta sauko. Ni ma na fi aminta da ka wuce da ita saboda cece kucen jama'a ya soma yawo, musamman mutanen gidan nan. Dan kawai ba su ga fuska ba ce da sun tare ni da zancen. Umma, kada ki kula su, ɗaukan marasa aikin yi nake yi musu. Ko baka ce ba Hamidu, na fi ƙarfin ɓata lokaci na akan zancen wofinsu. Yawwa Umma na, bar su da halin gulmarsu ta ƙare musu. Ni wallahi dan kin ƙi yarda ne da sai ki koma ɗaya daga cikin gidajen Daddy hankalinki kwance. Allah ya ji ƙan Alhaji da rahama, ta furta a hankali. Amin. Hamidu shine yake burin zaman mu cikin danginsa, dan a kullum zancensa Allah ya amshi ranmu cikin gidan nan. A binne Cikin gidan da aka binne cibiyarsa. Ka ji dalilin da na ƙi komawa inda Ahmadu ya gina min, shi yasa da ya matsa na ce Mairo ta zauna da iyalanta, kaga tamkar ni ce a ciki, tunda abin da ya yi ta shine ya yi ni. Na fahimta Umma, to yanzu Daddy zai killace part ɗinki, a sa babban ƙofa ko a fidda miki da ƙofar shiga ta da, dan ban yarda sai kin idan kin ga sai kin so ganin su zaki gan su. Anya hakan ba zai janyo wani fitina ba kuwa? Dama suna ga maganar gefe na yafi nasu girma. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.